La libre circulation des personnes et des biens dans l'espace confédéral.
Taron ministocin ƙungiyar AES da ake gudanarwa a yanzu haka. Shin wannan taro menene ma'anar shi, kuma wane ci gaba zai kawo ma ƙasashe guda uku na AES? Abin da yau shirin namu zai tattauna kenan, ku gyara zama domin kasancewa da mu, muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. A yanzu haka dai ana ci gaba da taron da aka buɗe na ministoci da ke da alhakin ginshiƙai uku na ƙungiyar haɗin kan ƙasashe Sahel AES a ranar Alhamis a Ouagadougou, babban birnin ƙasar Burkina Faso, tare da halartar wakilan gwamnati daga Burkina Faso, Mali da Niger. Wannan taro mai mahimmanci an keɓe shi ne don yin bita da kuma ɗaukar daftarin taswirar hanya ta shekara 2 da kafuwar ƙungiyar AES. Wannan taro ya biyo bayan aikin sa'o'i 48 na shirye-shiryen waɗanda manyan jami'ai ƙungiyar suka jagoranta, waɗanda suka kammala daftarin farko da Burkina Faso ta gabatar. Wakilan ministocin na jihohi uku yanzu suna karɓar ragamar gudanarwa don inganta shawarwari da samar da takardar manufofi mai ma'ana wacce ta dace da hangen nesa na shugabannin ƙasashen uku, yayin da kuma ake fatan burin mutanen ƙungiyar AES ya cika a wannan tafiya da ake yi. An buɗe tare da jawabai daga shugabannin tawagar. Da yake jawabi, Janar Salifou Mody, ministan jiha, ministan tsaron ƙasa kuma shugaban tawagar daga ƙasar Nijar, ya yi nuni da mahimman nasarori da aka samu a shekarar farko ta kafa tarayyar ƙarƙashin jagorancin shugabannin ƙasashen uku. Ya yaba da jajircewar masu ruwa da tsaki daban-daban waɗanda suka ba da damar gina hukumar mai 'yancin kai da ƙarfafa haɗin gwiwa sojoji da kuma yin zaɓi mai 'yancin kai da magance damuwar jama'ar ƙungiyar AES. A nasa ɓangaren, ministan jiha, ministan tsaro da harkokin tsofaffin sojoji na ƙasar Mali, Laftanar Janar Sadio Camara, shugaban tawagar Mali, ya yi maraba da taron da kuma nuni da haɗin kai da suka jagoranci aikin manyan jami'an ƙungiyar. Wannan taro ya nuna cikakken tsarin haɗin kai da shawarwari da kuma tsarin 'yan'uwantaka da ke nuna haɗin gwiwa, in ji shi. Shugaban hukumar ƙasa ta ƙungiyar AES, Basilma Baze, ya gabatar da jawabai buɗe taron tawagar Burkinabe. Da yake maraba da wakilan 'yan uwa daga Mali da Niger, ya yaba wa ci gaba da jajircewar ƙasashen uku. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba ƙasashen mu haɗin kai tare da ci gaba mai ɗorewa. Ƙarshen wannan bayani namu kenan, sai dai idan suka fito da sanarwa ta ƙarshe a zaman wannan taro da suke gudanarwa a ƙasar Burkina Faso, za mu zo da ƙarin bayani. Amma kamar nan, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙon ku da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku bayyana mana ra'ayinku a cikin commentar. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.